Mayakan ƙungiyar Hamas masu fafutukar 'yantar da al'ummar Falasɗinawa a jiya sun wallafa wani bidiyo wanda ya tada hazo a kan faɗin duniya. Bidiyon Evyatar David, wanda ya kasance guda daga cikin waɗanda ƙungiyar Hamas ta yi garkuwa da su tun a harin 7 ga wata, ya tada hargitsi a cikin ƙasashen duniya yayin da mahukunta a ƙasar Isra'ila suka shiga firgici biyo bayan bore da ƙarfin zanga-zanga da ta wakana a jiya, wata rikide ta koma wadda ba a taɓa ganin makamanciyarta ba. Kasancewa a duk mako 'yan ƙasar Isra'ila sukan gudanar da zanga-zanga ta nemo cewa wajibi ne fa a kuɓutar da waɗanda suke riƙe a hannun Hamas tun a harin 7 ga wata. To amma a jiya zanga-zangar ta zama ta musamman biyo bayan bidiyon da mayaƙan Hamas suka wallafa. An ga Evyatar David a cikin wani hali inda yake nuna cewa yana cikin matuƙar galabaita. Ya ce jikinsa ya yi matuƙar rauni, kuma yanayin yadda aka hasko jikinsa ya tabbatar da cewa yana matuƙar buƙatar ɗauki. Ya ci gaba da cewa a halin yanzu ba shi da tabbacin rayuwa, domin a duk kwana guda da ƙasar Isra'ila ta yi gurin ganin ta jinkirta kuɓutar da su, tamkar yana ƙara haƙa kabarinsa ne, inda aka nuno shi a ƙarshen bidiyon yana haƙa rami, wanda ya ayyana ramin da cewa yana tabbacin zuwa gobe mai yiwuwa wannan zai iya kasancewa gurin da za a binne shi, ma'ana kabarinsa idan ya mutu. Bidiyon dai ya tada hankali matuƙa a ƙasashen duniya, musamman a tsakar gidan Isra'ila, inda jim kaɗan da sakin bidiyon, Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya shiga mitin ɗin tattaunawar gaggawa tare da ahalin waɗanda aka yi garkuwa da iyalansu tun a harin 7 ga wata, inda ya tabbatar musu da cewa Isra'ila za ta yi duk mai yiwuwa a ƙarƙashin mulkinsa ganin cewa an kuɓutar da dukkan waɗanda suke rage a hannun ƙungiyar Falasɗinawa ta Hamas. Yayin da a ɓangare guda wani ministan cikin gidan Isra'ila, wato Ben Gvir, wanda ya kasance mai tsatsauran ra'ayi a tun farkon fara yaƙin, wanda ya ayyana cewa babu wani mutum mai laifi wanda ba mai laifi ba a Gaza, wanda a kwanakin baya ya ayyana cewa wajibi ne Falasɗinawa a yi musu horo da yunwa, in ta kama ma da salwantar rayuka a salwantar da rayuwarsu, inda ayyana cewa kada a bar kowane ɓarɓashin abinci ya shiga Gaza, kasancewar shigar da abinci Gaza tamkar hurawa ruhin ƙungiyar Hamas numfashi ne. To a jiya dai yayi wani kiran cewa babu magana tsagaita wuta da ƙungiyar Hamas, inda ya shawarci Firaminista Benjamin Netanyahu akan a tura ƙarin sojoji a operation na musamman a cikin yankunan Gaza gaba ɗaya, a tabbata an karkaɗe duk wani wanda ya saura a cikin mayaƙan ƙungiyar Hamas tare da kuɓutar da duk waɗanda suke a hannu. To sai dai furcin nasa fa abu ne mai matuƙar wahala, kasancewar a jiya ma ƙungiyar ta Hamas ta harba makami mai linzami a tsakar gidan Isra'ila, inda mahukunta suka tabbatar da cewa sun samu tabbacin an harbo missiles daga yankin kudancin Gaza, sai dai sun tabbatar da cewa sun samu nasarar kaɗe missiles ɗin ba tare da wata cutarwa ba. Ƙungiyar Hamas fa a jiyan ta ƙara tabbatar da matsayarta akan ba za ta ajiye makamanta ba, kamar yadda ƙasar Isra'ila suka nema tare da masu shiga tsakani ƙasashen Larabawa, inda ta ayyana cewa babu gudu babu ja da baya a cikin fafutukarta, ba za ta ajiye makamanta ba har sai lokacin da aka fito aka 'yantar da yankin Palestine, aka amince da shi a matsayin cikakkiyar ƙasa mai cin gashin kanta. Sannan dai a cikin kalaman nasu, ƙungiyar ta Hamas ta zargi US envoy wanda ya kawo ziyara a cikin tsakar gidan America, wato Witkoff, inda ta ayyana ziyarar da wani sashi na kautar da hankali akan mamayar da suke, amma ta tabbatar ba komai ba wani abu ne zai canza a halin da ƙasar Isra'ila take mu'amalantar Falastinawa a halin yanzu ba. To sai dai fa a cikin wani labari ma guda wanda ya kasance mafi shahara a jiya, hukumomi a ƙasar Isra'ila, wato mazauna 'yan mamaya 'yan asalin ƙasar Isra'ila, suna ci gaba da kai hare-hare a kan Falasɗinawa, inda a jiya ma aka tabbatar da sun bindige mutum ɗaya tare da raunata wani sashi daga Falasɗinawa, inda suke kiraye-kirayen cewa wajibi ne duk guraren da Isra'ila ta mamaye a fito a fara reconstruction, ma'ana a fito a fara gabatar da gine-ginen da za a tsugunar da 'yan asalin ƙasar Isra'ila, inda suke furta kalmar cewa ƙasa ɗaya ce a Isra'ila, ma'ana babu wani hurumi da za a ayyana a matsayin wani sabon state ko kuma wata sabuwar ƙasa ta mutanen Gaza. Kalaman da aka ayyana da matuƙar ƙin jinin al'ummar Larabawa ta Falastinawa wanda ke rayuwa a yankin Gaza.